Na ce za a yi bayani a kan ƙasa ta ɗaya. Ƙasa ta ɗaya nan kamar yadda muka sani, amma ba mu fara daga ɗan ƙasa ƙasa kaɗan. Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi kamar inda aka faɗa, duk abin da Allah zai sarrafa yana sarrafawa ne da domin hasken fuskar Annabi Muhammad. Kamar da suke cewa da haskensa, a'a, ba da jikin hasken annabi aka yi, a'a, gumin jikin hasken Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Bisa da Allah ya tashi sai ya ɗauki gumin goshin Annabi alaihi salatu wassalam ya sarrafa shi, sai ya ƙirƙiro wata ƙasa da ake ce mata alfara, da Ƙur'ani ce ma ta tarfara. Sai Allah ya sarrafa ta, sai ya sa mata sunan nan ya ƙaharu. Idan da ita kawai sai isa ke ta tun ba duniya. Te ta yawo, te ta yawo haka a kan me? A kan wannan sunan alƙaharu. Kuma ga ta ƙasa ce, sunan yana riƙe da ita haka. To da Allah ya tashi dan ya nuna gwanintarsa, sai kuma ɗaukar tsagin gumin hasken Annabi Muhammad na kuncin sa nan tsagin sa nan, sai ya sarrafa, sai ya halicci hayaƙi, sai ya ɗora akan wannan tsara, wannan koras. Allah subhanahu wa ta'ala sai kuma ɗaukar hasken gumin fuskar Annabi Muhammad na tsagin nan ɗin kuncin nasa, sai ya ƙirƙiri duhu. Wannan duhun da muka gani kuma inda Allah ya ajiye shi ne na uku a ƙasa. Ko ba daga cikin ƙasa ta ɗaya ta a'a, wata gwaninta ce Allah ya ɗora a kan wasu hijabai na gudun jikin Annabi alaihi salatu wassalam. Amma da me duhu Allah ya mai da shi. Wannan duhun sai ya kan wannan hayaƙin. Hayaƙin nan yana kan ƙura. Ƙuran nan tana kan suna ya ƙaharu, sunan Allah ke. Allah kuma ɗaukar ɗaya daga cikin gumin hasken gemun Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, sai ƙirƙiro abin da ake ce masa alfijir. Wannan alfijir da za ka ga ya fito ya koma. In ka ɗauki tarihi da ashafa'i ma dama ya kawo wannan. Ice wannan alfijir ɗin da ake nufi wal fajr wa layalin ashr, ice wannan wal fajr da Allah ya ce na rantse da alfijir, ice ba alfijir yake nufi ba. Ice ruhin numfashin Annabi Muhammad. Duk wani mai imani ta nan Allah ya masa imani ta wannan ruhin numfashin da manzon Allah. Kaga nan alhamdulillah. Sai dama muna da littattafai da sun yi magana sai mu ɗauko maganar malamin. Sai mu ce ya ce kaza, kuma dama duk malaman su san littafin kuma an fassara shi. Illa a jaddada shi dama an san shi. Allah ya sa mu dace. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan alfijir sai ya ɗora shi akan mai akan duhu. Allah ya sake ɗaukar ɗaya daga cikin gumin hasken wato ainihin bayan annabi, aka ce a'a, tsakiyar kan Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ya ɗauki wannan gumin sai ya sarrafa shi, sai ya mai da shi iska, wato wata iska da ake ce mata sarsarin atiya a Ƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya sarrafa wannan abin sai kuma wannan iskar sai ya ɗora shi a kan wannan. A taƙaice Allah ya jera waɗannan abubuwan. Da ya jera, kaga ba komai duniya ba ita, sai wannan abubuwan da kai suke yawo. A kan me? A kan wannan tatar faraɗin wannan ƙuras. Ita kuma tana riƙe da mai sunan Allah al-Qahhar. To Allah subhanahu wa ta'ala sai wata gwaninta guda ɗaya sai ya halicci al-Ijil, wani ɗan maraƙi. Allah sai ya Jibrilu da Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, sai ya ce je ka ka ɗaga ƙarƙashin fatar tsara ka ɗora shi a kan wannan ɗan maraƙin. Ɗan maraƙin nan sai aka je aka ɗaga wannan ƙura, sai aka ɗora shi a kai, shi kuma ƙafafuwansa sai aka fara gari. Sai Allah ya ɗauki guda ɗaya daga cikin gurin hasken Annabi alaihi salatu wassalam na wannan tsagin hannunsa na dama, sai ya ƙirƙiro abin da ake cewa wato ainihin al'aƙima, wata iska ce aƙima, ita Allah baya sakinta Sai zai halakar da wasu mutane. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya iska a kima, wato iskar da ita a tsaye take can ba ta kaɗawa. Bisa ake kamar mace an ce mata a kima wanda za ta yi wani ce a kima. Amma a iskokai wajen ta ta tsaya sai ta ba da zafi da tafasasshen ruwa aka take. Allah ya kirkiro ta sai ɗora ta a kai. Allah ya ɗauki hasken gumin Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam na tsagin wannan ɗaya shashin nasa. Sai ya kirkiro wata iska da ake ce mata iskar dubur. Sai ya sake ta akan wannan. A taƙaice Allah da ya gama halittun nan gaba ɗaya sai halicci ɗaya daga cikin duwatsun duniya, dutsen ƙafar Ƙur'ani Majid, sai ya ɗora a kai, sai kewaye idan da ko ina da shi. Yanzu wannan dutsen na ƙaf, Allah subhanahu wa ta'ala sai ce da mala'iku, to muna so wannan duniyar za mu fara da ita. Wannan kayan abin da yasa Allah ya ce mu ɗora wannan a kai, nan gaba za mu sa wannan ɗan sa mai girgiza ya karkaɗe duk abin da yake kansa da baki na duniya. Kaga ɗan sa shi ke riƙe da shi kuma yana riƙe da alƙaharu, tana riƙe da shi. Amma da Allah ya zare ƙahariyas, sai shi ya kasa zama a kan kansa, sai taka da ƙafafuwansa. An ce ƙafafuwansa 1011 kuma sa ne. Sai da ka yi wannan girgizar, duk abin da yake kansa kwata kwata Allah zai masa. Sa sai dai addu'a Allah ya sa mu dace. Yawwa. Wannan ta sa Allah subhanahu wa ta'ala iya wannan sai Allah ce ku ba kuma mu tsara ƙasashe guda bakwai. A kan me? A kan dutsen ƙafar Qur'ani mai wanda Allah ya ranke shi. Duk wani dutse na duniya yana da jijiya. Jijiyarsa tana jikin wannan dutsen na ƙafa. Idan ƙasa ta saba Allah, Allah yana so ya girgiza, sai ce Jibrilu ya ga dutsen ƙafa. Gefensa akwai jijiyar dutse ta gari kaza, ka fuske ta daga cikin dutse, kana fuskewa da dutse rinta. Muna so iya kaza da iya kaza muna so mu halaka da su saboda kaza da suke mana, ko kuma saboda mu ba da aya a duniya. Kawai ko yana tsaye sai ga yana yanka yana faɗuwa, sai dai ga ce ƙasa kaza an yi girgizar ƙasa, mutum dubu kaza sun mutu. Dukkan ƙasa ba a yi wannan girgizar. To sai irin wannan ƙasashen wanda suka riƙe ƙaunar Annabi Muhammad, suka riƙe ƙaunar bayan Allah, shi sa duk wannan girgizar ba za ka ga ana yin ta a wannan shashin ba. Sai shashin da suke yin abubuwan da ba kyau, suka da Allah ya fushi da su. Shi ne wannan ƙasar. Ƙasa ta farko ita ce Sadiha. Wannan ƙasa Sadiha Allah ya ƙirƙiro ta, ya shimfiɗa ta, ya halicci wasu mutane amma ba irin ba. Suna da ƙafafuwa, suna da fuka-fukai, girmansu zai kamar girman giwa, amma faɗinsu zai kamar faɗin me zan musu tama, zai kamar faɗin nan wannan gaba ɗaya, amma giwansu kamar giwa ke, girman su na giwa ne, amma faɗinsu faɗin nan filin gaba ɗaya, ma kirkin baya ne da su haka. Suna da kunnuwa, ƙafafuwansu suna tafiya a kan ƙafa guda 21, su irin halittun da suke nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya cika ƙasa ta ɗaya da su, suna ci, suna sha, suna aure, suna haihuwa, mayafinsu fata jikinsu, gidansu inda suke nan ɗin dan ganin wannan wajen a nan Allah ya ba su, haka suke rayuwarsu. Sai Allah ya tura musu za su bauta masa, amma bautar da za su ba sallah ba ce, ba azumi ba ne, ba zakka ba ce, ba hajji ba ne, a'a, sai Allah ya ba tsantsan goyon salatin Annabi da farko alaihi salatu wasalam. Shi sa ka ji na ce ƙasa ban san kowa ba sai manzon Allah. Kawai Allah ya sa ya na kirkire ku ne ku riƙa man salati, su abin da aka bar su kawai salatin manzon Allah. Ku ga ƴan uwa, mu mutane ne, Allah ya girmama wa a kansu. Su kaga tsarin su an ce fuskar su ba irin ta ɗan adam ce. In ka ɗauki Bada'i Zuhur fi da ƙa'idul Zuhur, ka ɗauki wannan littafin, za a ga wannan ƙasar da abin da ke wani ma abin ba za a gaya ba shi ba saboda ƙwaƙwalwa ba ta riƙewa. Tun daga ƙasa ta ɗaya zuwa ta bakwai Allah ya tsara irin waɗannan halittu, za a ga su Sunan su kaza, halitta kaza, sunan ta kaza, amma ba su san kowa ba sai Annabi Muhammad. Allah bai ce su komai ba sai ce ku rinka salati. Jibrilu da inda ya gaya musu wannan, suka ce waye da ce su? Ku ce ya Ubangiji ya ce su. Wannan da muke wa salatin wane ne? Suke tambaya. Sai Jibrilu ya ce to wanda kuke wannan salati, shi Allah a gunsa ba shi da kamar wannan da kuke yi masa salati. Shi kansa Allah ba haka salati yake shi ba. Baya ibada, shi ake ibada, amma ya yi irin Annabi Muhammad guda bakwai, shi Allah. Zai annabi abu bakwai bakwai. Amma kowa Allah zai ba, amma shi Allah zai wa annabi. Na farko shi ne wannan. Allah ya alƙawarin zai manzon Allah salati, mala'iku za su yi masa salati, annaba za su yi masa salati, aljanu za su yi masa salati, mutane za su yi masa salati, wasu daga cikin wanda Allah ya ware. Da Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kaga sai wanda Allah ya tantance su, Allah ya zaba masu imani mu'minai su za su yi wa Allah salati. Allah kuma da ya tashi sai su in sun tashi salatin ba ba za su iya ba. Su ce ni Allah mai salati. Shi sa duk wanda yake wa Allah salati sai ya ce Allahumma salli. In ka ɗauki sakamakon Rasulullah ka ce wai ne salatin nan ne? An ce Allah yana salati, an ce ni shi ma ne, to ya yake? Ba da sanuwa. In aka tona shi yanzu da zan ɗan tona sanni ne. Sai kalwa ce ta yaro a ce a ya kuma Allah kuma haka ya kuma Allah haka. Ni ba a faɗa shi ma yake. Ka san annabi ba ni kai ba ne. Bisa wani abu sai a shiru kawai sai a ce Allah yana salati, amma ba dole a gano. Shehu Ibrahim Nyass Allah ta'ala ne. Allah kare ta a gare shi. Ai ya so ya tona. Ya tona manyan manyan su bar da suka ce shi ai akwai waɗanda suke kansu ba zai ɗauka ba. Yake to shi ke nan, to a tafi da shi haka. Yadda Allah ya gaji a bar shi haka. Kai a bar shi, kai a tona. Allah ina salati ga manzon Allah. Mala'iku suna salati ga manzon Allah. Mu'minai su salati ga Allah ta iyala. To kaga dai ke. Allah subhanahu wa ta'ala abu na biyu ya ce zai kara annabawa da mala'iku yayyaban Annabi Muhammad. Shi sa masu yawan manzon Allah guda biyu. A hadisin sa yana cewa a cikin habibi ya habibi Rasulullahi, duk wanda iyo baiti ɗaya da ikhlasi, Allah ya ce zai sakamako a wajen ra'ayin Allah sai aljanna. Akwai wannan Allah ya baiti ɗaya da kuma wani zuwa annabi salati wajen yabo wajen gudu kuma haɗa kala kala abubuwan da ake so a gaya manzon Allah. Kawai Allah so annabi ka zo yabansa, ka ji nauyinsa, ka ji girmansa, ka san kalmar da za ka gaya masa. Kawai shi ake so. Ba da nan uwa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya faɗi wannan. Kuma da ba Qur'ani ya gaya mana wa innaka la ala khuluqin azim. Lalle kana kan halaye kyawawa masu girma wanda Allah ya ce ni ina son ku. Haka ko bawan Allah, Allah ya kalle ka ce abin da kake bari Allah ina son su. Ai kaga Allah ya magana. To kaga wannan ce. Sannan abu na uku, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda yi alwala gaba na ne ne yin ibada. Allah ce ni kuma zan ba wata ibada guda ɗaya ko in nuna girman ka a duniya gaba ki ɗaya. Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam mun gani da ya zo fati ai ya kirawo sai dai Aliyu ya ce Aliyu in ne fati da Kusama dan Abbas da Fadl dan Abbas da Abdullahi dan Abbas da Abbas waɗannan su riƙe ni ka wanke min, ka wanke min. Aliyu, idan rai ya rabu da jiki sai da aka sarrafa jikin. Idan kai wanka, Aliyu, kai ibra'i na da likafani ƙwaya uku. In ka sa wani likafani guda uku, Aliyu, ka dora na akan gado. In ka dora ni duk guda guda ne na ya gani na a nan za a maka ya ce a nan za a bari. Menene hikima haka? Ya Rasulullah, in ce eh, Allah ya ce a saka na a nan a bari kowa ya tafi. In kuma labulan ɗaki yana yawo falau falau falau, To da su kun shi Allah subhanahu wa ta'ala ya san ko ya shigo ɗaki da rabi da nake. Zai shigo shi da kansa zai yi sallah. In yi mun sallah aka samu awa 3 ba sa'a 3, sannan kuma sai kuma ku yi sallah. Kaga a nan sai dai Allah yake sufi ne. Sai ke cewa to gashi abin da manzo Allah ya faɗa, idan ya rufati Allah zai sauko izo ɗakin Aisha matar manzon Allah ƴar Abubakar Siddiq ya yi sallah. Ya ga shi to ya Allah zai yi sallar. Idan ya yi sallar shi Allah sunansa zai kama yi sallah ko sunan manzon Allah zai kama yi sallah? Wani sufi ke cewa da sai ne a sallah ne ba su ne ba. Ya ce to in Allah ya yi mai sallah zai a yi ko ba zai alwala ba? Ai sallah sai an yi mata alwala, kuma shi Allah zai alwala ko ba zai alwala ba? Sai dai an ce kai shiru da bakinka. Idan na shiga tasawuf abin ba zai mana tsari ba. In ce kawai zai ba sallah, in ce zai sallah kawai a rage a zai sallah. To kaga a nan ɗan uwa wanda ake wa sallah duk mun yi alwala gaban Allah yake zuwa, shi kuma zai zo yi annabi Muhammad sallah. Kaga a nan Allah ya nuna girman manzon Allah ya yi mai wata irin girma wanda ba wanda kuma zai gano ya take. A ce duk yanda ake ibada ya zo ya yi, to ai kaga magana ta ƙare. Tare da wanda iya wannan abin kuma bayansa, amma ya yarda kuma zai wannan abin. Nisa da aka zo za a yi manzo Allah sallah, aka ce Abubakar wa zai limanci? Sai ni abu ce ai liman shi ne Allah. Ya zo limancin zata kowa isallar ta irsalan irsalan abazanan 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 abazanan. Haka aka yi sallah. Ba wani liman da aka samu a nan wannan shi ne ba haka ga annabi ya yi sallah ba shi. Ko dai ka zo ka sallah kai kadai, kuma da aka zo za a yi sallah aka rasa ya za a ce a fito da annabi, aka ce a kuma da za a kai ne ɗaki makarar za a kai da yasa tabarmar za a yi da zafi kowa sai ya fita. Dan me don neman tabarruki sai aka ce a bar shi a nan da yake a ɗakin ƙawanya ga gabas, amma an manta nan ce gabas, shi annabi sai koma alƙibla, shi da ba shi ne alƙibla. Tun da kawai aka yi masa aka yi ta kawai aka yi ta kawai an manta daga gabas. Yanzu wurin mun tashi sai an zo an ce ma a gyara ka. Ko a ɗan ta taɓa fuskar ka ɗan sai ka da gabas dan gaban ka ne ka tafi wani wuri. Ko ba haka ake ba? Sannan aka yi gabas, to shi annabi shi ko da gabas. Aka yi makawanya aka ce to ya za a yi sallah? Me za a ce ma a wajen sallah? Sai wani mutum ya kusa da sai dai abin da ya gwada sai ce Allahumma aghfirhu, zai faɗa bai ƙara sauƙin ba, sai dai an buɗe bakinsa. Kai ba ka da nutsuwa, annabi za ka ce a gabirmu zai fi da yawa bai ma wanda ya fi a gabirmu shi ba a gabirmu ko a gabirmu. Kin tuni sun gana da Allah, bai taɓa sabon Allah ba har ya bar duniya ko bai yake ba. Kuma Allah ma ce in abu ba an shafe shi babu shi. Saboda haka ko irin ta ku zo ka za ku sallah Allahu a gaban wa rahamu wa kaza wa kaza, amma ba manzon Allah ba. Me za a yi kace a nemi albarkarsa kawai? Wannan ta kai ana cewa ba za a yi koyon sabi da Annabi Muhammad ba. Kuma Qur'ani ya gaya mana wa ma arsalna min rasulin illa bi ma'a iznillah wa law annahum in zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasul la yajidullaha tawwaban rahima. Haka Qur'ani ce. Larabawa ne su su takwas, aka ce su su bakwai, suka yi taron sabon Allah, suka zo gun manzo alaihi salatu wasalam, ya nabi Allah mun saba Allah mun taka doka, sai annabi ce to ku zo ku nemi gafara wajen Allah. Da suke nemi gafara wajen Allah sai da ce to mu je kuma annabi sa mana baki, sai mu ce a'a ai ba ruwan mu da shi ba, ya ga mana ba ruwan mu kan ba ai sa mana baki mun gana da Allah. Sai ta bashi, sai Allah ya turo Jibril ka ce duk ban gafarta musu kuma ban yafe musu. Da lokacin da suka saba mu suka nemi gafara gare ni kuma da sun zo gun ya Rasulullahi ka sa baki ka da Allah ya ce da sun samu mai gafara mai jin kai, to tun da sun gudda annabi Allah ya ce ni kuma ban gafarta musu ba. Shi sa har yanzu In kana so ka zama Allah ya yafe ma, ya yi ya gafarta maka, to kar ka manta da Annabi Muhammad a duk addu'arka. Ai mun gani a cikin Qur'atul Nasi, mun gani a cikin Tabi'u Labidina, mun gani cikin Kashin Nafs. In kai addu'a haka, Allah yi mun kaza, yi mun kaza, addu'a ka za ta zo hijabi, sunan hijabi Muhammadu Rasulullahi. Wallahi za ta ke ta duk girman addu'a ko me ka faɗa ba za ta tsallaka wani. Dan za ta je ta yawo, ke ta kai kawo, ke ta kai kawo. Mala'iku ce kai, waye wannan addu'ar? A ce wannan ce ku masa. A zo a same ka a waƙa wa kayan ka san jagoranta sai ka yi salatin Annabi Muhammad ko ka yi salatin Annabi Muhammad. Sannan in yi wannan addu'ar sai ta biyo bayan salatin ko bayan tawassulin, duk wani gadi sai ta karye shi. Tana zuwa sai ta kawo da sunan Annabi Muhammad, shi ke sai da la ilaha illallah. Sai Allah ya musu addu'ar. Sai an kayan addu'a kana ganin kai Allah kawai za ka ta gaya wa, kana ganin kai kamar shi shi ne ko ba haka wani ba. Sai ka yi ta gidan manzo Allah. In baka bi ta gidan ba, abu lalacewa yake. Duk inda ya kai da kusanci da Allah, ya kai kusanci da Allah da Annabi Muhammad ne. Ai ba kai ba, kuma wani sako a hannun sa ya karɓe shi. Bisa to kaga a nan ya Allah ya manzo Allah wannan. Ta goma shi. Kuma da aka tashi kamar yadda nake faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan an yi sallah an yi komai, sai aka ce to ya za a yi yin fati Litinin, Talata, Laraba gashi ba a sa shi ba, ga ramin an yi shakka, an yi rahanin gashi. Amma bai sa ya babu duk sahabbai suna da manya manya da tare da ma iyaye a gudu. An ce to ya za a yi aka saka annaba. Kowane sahabi yana tsoron kai ya ɗauki annabi sa sa a cikin ƙasa. Haka ba aka yi karatu. Aka rasa su Abubakar Siddiqu an kira su, su Sa'adu in an kira su, su Abdurrahman in an kira su, suka kasa. Sai Allah ce wa Jibrilu, ku je mutane ba za su iya ba, ku taya su. Ku je ku taya su aiki. Saboda in sahabi ya kamo aka riƙe aka ce aka tafi ana kabbara ana la ilaha illallah, sai wani ce kai annabi shi za ka sa ƙasa, to saka shi. Sai ko ba rage da kuka kai ma sai ka aje ko ba ka rage da kuka. Yasa tun Litinin aka rasa mai sawa, Talata aka rasa, Laraba tsakiyar dare Jibrilu shi ya zo da gudu shi da mutane. Ya zo aka kira sai ya Abbas abu annabi. Ya kira ɗansa Balal ɗan Abbas, aka kira shi Qur'ani Maula Rasulullahi. Aka ce dole ku zai kula da aiki. Sai ya dina can buɗe shi ba ma a kula shi. Dan shi ba ka gama da wata magana a fusace yake, hankalinsa ya ɗigo shi. Yawancin sabon irin su Bilal, su Abu Hurairah, dama ana cewa da zai ba suka tattara ina su ina su suka bar Madina, duk duniya sai ai gaba ɗaya. Suka yi hijira, wasu suka tafi Iran, wasu suka tafi Iran, shi ma sai ya tafi goma. To kaga a nan su da aka tambaye suka ce ai su ba za su ji daɗi wani ya su sallah ba sai sabon bayan manzo Allah wani zai sallah ba annabi ba za su daɗi ba. Yasa duk suka fita daga ciki suka yi hijira ko kuma illa qalilan da suka zauna. Kaga a nan Jibril alaihi salam yana zuwa sai da Abbas ya riƙe haka. Kaga dan Abbas Qur'ani da Rasulullah sun riko ana so za a je a sa. An ce kai Abbas, kai za ka iya ɗaukar annabi ka sa shi a waje kaza, sai ya saki hannunsa. Sakin ne sai ya haɗa da hannunsa da jikin mai kafanin ɗalibi kam. Ya ji kuma rikon ba na mutum ba ne, in haka bai ga kowa kusa da shi ba, Jibril ne ya tafi hannunsa. Ka san ko wai ba kurjiya ba zai dage ba. To Jibril ne in ka dage zai karɓa ƙasar da ya da kai. Kaga ba dama ka dage. Sai ka aka tuwo da shi har zuwa ana ihu wani ya fita a guje ana gaggawa kan yi kaga abin da aka yi sai hankalin ka ya tashi. Ana cewa mala'iku sun sa shi, to kuma ga an sa saura itacen da za a jera. Ya ga itatuwan suna murmure kan suna sakawa a tsakanin jikin annabi. Itatuwan su suka wani aiki da kansu kawai. Suna gama ƙasar da aka kwakwa aka ajiye sai dai ta nuna da kanta da kuma da sai ta lama haka. Amma mutum da ya samu ba sa wasu. Ba za su yi wannan aiki. Saboda jin nauyin girman Annabi alaihi salatu wasalam. Ana gamawa kuɗin sun kalli wajen suka tabbatar da annabi ana sai a fashe da kuka. Wanda ya fita ɗauke da mai ƙarƙari da kuma da kan sai an bashi.
Haka sahabbai suka rinka yi. Kaga a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana girma da Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan bayan wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zan ba wata hidima guda ɗaya. Hidima shi ne idan ka taɓa Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, Allah da kansa zai tare masa. A baya da Ibn Hisham wata rana sai taro abokansa fitilallu, ku zo mu je gidan Rashi. Aka zo ƙofar gida da zai tsaya. Sai yake cewa ka ce Allah naka ne, ka ce kuma yana son ka, amma ni na duba na ga ka haifi ɗa Abdullahi ya kashe Abdullahi, ka haifi Alƙasim ma ya kashe Alƙasim ɗin, to kuma ka ce yana son ka, ka ga ya maka abtari, wato yankakken baya ke yake zuwa manzo alaihi salatu wassalam. Sai ga Jibrilu ya zo da aya. Allah ce ku ga ma inna a'tayna kal-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Annabi ya ba ce ba su da duk kayan ababen gaba ɗaya suka ƙare, matan suka ƙare. An ce akwai yan mata guda huɗu yake takama da su, suka tafi kwarin abu ɗan kwarin maka, sun je kwarin sun tsaya, me suke yi, sai iska ta taso, wani dutse da bai kamata ya yi wani dutsen ito a sama ya haɗa itacen su gaba ɗaya su huɗu a nan tsaye. Aka zuwa a bayan yana zuwa sai ya ce a ɗebe su, aka zo ƙofar gidansa Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Sai ya ce ina gida aka zo aka ce da mu iska ta taso, wani dutse ya ɗauki yayan nan sun mutu. Sai mu zo wajen ta, ta ce iska daga fadar Allah take tasowa. Ce gaskiya ne, ta taso da alkhairi wani lokacin kuma ta taso da kishiyar alkhairi. Sai a ba za ce to me yasa ni ya'yana ne suka yi ba abin da suka yi? Sai ta same sai a gani to ai da ma ce tumin bil qadar khairihi wa sharri. To kai sharri ne ya sami yayanka, shi ne kishin wa'annan. Sai ce to ka gaya Allah ran alkiyama wa'annan kayan tun da ya kashe za mu yi wa da shi. Ka ga abin da ka ji wannan saƙo ne manzon Allah a gaya Allah. Wai rigima ma shi za a yi da shi a kan wa'ancan. Akwai ɗansa ana kira masa, yana tsananin sansa, yana faɗa Annabi wannan magana, ina zuwa gida za ka ci ya ga ɗanka na faɗa rijiya. Hankalinsa ki tashi jini rijiya ce ya leƙa rijiyar da ɗan ko da zai ɗauko ba kuma yana iyo. Ino ya tattaro abokan sa baki ɗaya sai ku wata rabi ya ce ka ga kuna shi da mutum manzala kenan. Wallahi shi ne ke zai ka ce ka yau ka sai ce ko mun jira mu wannan yaron ne mutu ba zan ji daɗi ba. Mun zo kawai da kawai ya samu Annabi. Wanda na zo Annabi ce to ya aka yi za ka ba ki ce eh ai karɓa ki ma yanzu aka zo za a yi. Yace zai mu je gida. Annabi ce a'a. Me za a yi gida? Yace addinin musulunci da ni da matata da ƴaƴana da ƴan da kayan za a karɓa addinin musulunci. Annabi ce mu je. Ana zuwa sai Annabi da an yi taro a bakin rijiya. An rasa mai shiga rijiyar ga nan a can ƙasa. Yana ta kuka yana kiran baban shi ko baban ya kasa bin ba maka komai. Sai ga mai Allah sai ce to me za sai ce na ga za ka ɗauko. Kana ɗauko shi shiga musulunci. Sai Annabi ce to abu guda biyu ne. Zan ɗauko ma ɗan. In baka shiga musulunci ba za ka mutu yau. Ya ce mutu yau. Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce amma yanzu a ɗauko ɗan. Amma in dai baka musulunta ba yau za ka mutu. Ya ce a kawai da shi. Ba wani mutuwa da zai. In ji mai ba ya san mutuwa ya kasa da shi. Ƙarshe aka ɗan ya mutu ana kallon wannan sai da kwanan sa uku a rijiya. Kuma Allah ya kashe yaron sai da kwana uku ba shan sa da ya mutu. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya tare masa shi kuma in kira masa ɗan Abaja abin da ya sa Allah ma ya ɗauke shi ɗan gode kaɗan musulmi da ya karɓa addinin musulunci a hannun Annabi alaihi salatu wasalam. Amma kafin nan sai da Allah ya ƙaramar da komai, amma shi ko Annabi Muhammad tafsirin Qurtubi da waninsa sun ce wannan alfarfa ɗin ba ana nufin ruwan alfansara ba, ita ce a sai ba Fatima ɗar manzon Allah.
Allah ce za mu baka ita, za ta zauna ita kaɗai za ta bari a duniya, don babu annabi bayan ka, da annabi bayan ka zai aure yayin ka wala. Tunda ba annabi bayan ka, shi sa da sun taso shekara 3 sai a ɗauke su, ba ma sai sun girma ba. Duk ɗan manzon Allah ba ɗan shekara 5 a maza. Matan da ba duk ya aurar da su kuma duk suka yi fati a gabansa. Amma wacce sun sai a sai da ba ta da ita kaɗai Allah ya bari. Ita ba kuma wata 6 da wafatin manzon Allah ita ma ta wafati. Illa dai kamar yadda Allah ya gaya masa, za ka bar baya akan Fatima, za ta bar ƴaƴa da jikoki za su yaɗu har zuwa tashin alƙiyama, kuma da shi har yanzu suna nan. Tunda wasu na cewa za shi miji baki, to wai mu ya aka yi gaba baƙaƙe? To Allah ne ke yi, Allah ya yi baki mutum ne, Allah a halitta mai baki ba shi Allah. Kuma farare yi, kuma annabi Adam kaga shi ba balarabe ba ne, shi ba bature ba ne, shi ba balasare ba ne, to yare ne shi? Kawai Allah ne ya kirkiro shi da kai da shi annabi Adam. Amma da ya fito duniya, da shi da matar Hawwa ya haihuwa ya haihuwa iri iri har aka kasu. Yanzu wani ta faɗa na ce mu dai nan da muka fito baƙaƙe, ai da mu ma farare ne kyawawa, amma dukkan da mu sai na su yi. Annabi Nuhu alaihi salatu wasallam, wallahi a zamanin sa da aka samu baƙin mutum da ai ba baki. Annabi Nuhu alaihi salatu wasallam da ya ƙetare ruwan tufana, sai kowa ya hallaka, sai ya rarraba ‘ya'yansa, akwai Hamu, Samu, Rabi, su Kan'ana, Kan'ana. To Kan'ana ɗin ya rasu a ruwa. Da ya ƙetare sai ce kai kai nan ka kafa daula, kai ma ka yi rarraba su. To akwai Hamu, shi Hamun sai ya zauna kusa da babansa, sai ce kai Hamu, ce da an baba zo aike ka, ce to ina zuwa. Ya ba ne da ya zo sai ya tafi gida ya ajiye wani kwano. Da ya je sai ta matarsa, sai ta ba shi sha'awa, mai gudun ya cire kuma sai tsaya gunta. Suka yi abin da za su yi suka yi, bayan sun gama sai ta ciki da 'ya'ya guda biyu. Sannan ya zo ya ce da baban nasa ga wani tun ɗazu na jiran da baka zo ba za a yi wani. Amma dai ban ji daɗi ba da baka zo ba. Wannan ban ji daɗin ba da baban sa ya faɗa shi ne ba ka fitar da ni. Baka zama ba ka kawai. Wallahi ba ka zama ba. A tarihi kenan matar da ta sha wasu ta ƴaƴa guda biyu ba ke biyu. Yahudawa da Nasara sai su rinka haka suna shafa wai su ga wai to waɗannan mutane ne ko Allah suka rinka shafa jikinsu. Ya ɗebo ƴaƴan kuma ya samu babansa annabi ne ce wannan ba ƴaƴana ba ne. Sai ce ƴaƴan ka ne. Ka san dalilin cewa kiran da ne ba ka saba mu zunubin alhakina ya fito a kan ƴaƴan ka Allah yana so zai fito wata halitta ko da waɗannan baƙaƙen. To kaji ce gaskiya shi ba ƴaƴansa ba ne. Shi ba baƙaƙe ba taɓa ganin baƙi a duniya da sauran ƴaƴa. Sai ya gudu kuma can ƙoramar Nilu ya tsallake ma ya gudu. Suka nemi suna nan suna nan suka nemo mace namiji ne dama saurayi ne da ƴan budurwa. Saboda haka suka zo suka samu baban su suka ce an wai baban mu sai ce kai na samu a nan samu sai ga ni ziyara ka su mun samu. Ita mu da su can tsallaken Nilu Hamu da iga an tuwo da wasu baƙaƙe nan da nan ɗaya ga wani safari ana tsakiyar su yana haske su kuma suna duhu sai kewaya ta baya ya zagaye sai ya gudu da wajen. Da aka kai su gaba sai ce to ku zauna a nan yake kawo kwale-kwalensa a nan yake ajiye kifinsa. Sai suka tada rumfa nan da yawan ɗaya sai ake kira Sudani baƙaƙe guda biyu da asalin sunan Sudani ake ce. Allah ya ba da dama cewa su aure su biyu. Suka yi aure dama lokacin ana yi. Wa sai ya auri ƙanwarsa, uwa ɗaya uba ɗaya. Ya aure ta suka haifi ‘ya'ya guda biyu, ɗaya mace ɗaya namiji. Suke nan suka ɗan kafa garin haka sun ce musu garin baƙaƙe. Har ma ta kai ana cewa Sudan tsohon gari ne tun ba maka wannan gari ne Sudan. To tun daga nan ba ka sarɓar ake ta yawa wanda yayin da ke ko gari kaza ya je ya aure shi ɗan gida ba sai ka ɗan haka. Ka san mu Hausa sa ne ga wannan tsaro ɗan baƙaƙe ne.
Ai wallahi ni ba ka ke ni, ai bature bature ne, balarabe balarabe ne. Kaji dalili. Kaga wanda da Allah ne kan ba haka ba. To da Allah in ka zo kuma ka duba Ahlul Bait, ba na son magana akan abin da ya faru a kansu. In ka ɗauki Nurul Aini tun mashhadul Husaini, ba ka isa ma karanta shi a gaban malami ba. Nurul Aini tun mashhadul Husaini, wato waɗanda suka kashe waɗannan Ahlul Bait aka yanko kawunan su ma ba daɗin ji ba ma a gaban gaba ɗaya. To kullum da ya suka yi Habasha suka tafi. Habasha baƙaƙe ne. Suka je can aka riƙe, suka yi auratayya, suka auri sharifai, suka yi ‘ya'ya da yawa, suka baza da ko'ina, ta nan fa suka rinka yaɗuwa, suka yaɗu ga shi sun ci da ko'ina. Ba a yaren da ba a samun dalili. Ba sai a kai da haushe ba, a'a, ana samun kowace ƙabila za a iya samun sa. Wannan auratayya ita ce kawai wanda ba sa fita a cikinsu, wanda suka kafirai ne ba su gane abu ba, to ba za a gane wannan dalili ne a cikinsu. Amma kai musulmi za a gano cewa wane ɗan gidan wane sharifi. Ko a ce Hashimi ne babu sharifi ya ce, ita kuma asalin sharifi ma ita mace ce. Da sai na ba da wata bara ba mace ba ce. Ita ya haɗa sharifa, shi san baba ka sharifi ya ce kai cikakken sharifi. Ba wata magana. A ce wai Hashimi ne, ya ne Hashimi? Ai sharifi ne kawai, cikakken sharifi. Shi ne ka'ida. Allah ya sa mu dace. To kaga wannan in ka duba za ka cewa waɗanda suke kira cewa ba wani sharifi, to ai sai a tambaye kai ya ka duba, ka duba asalin. Su kuma waɗannan Laraba ne suka zo Habasha, Habasha baƙaƙe ne, a nan su Bilal suke, su Bilal, domin Bilal ba maka zo ba. Daga Habasha Umar ya fita har zo sai su ba su Maka. Kuma ga shi baƙi ne, kuma addinin musulunci ana tafiya da shi. Kuma duk inda za a motsa addini sai ka ga faɗi Bilal shi ne mai kiran sallar manzon Allah. Tun da aka da annabi, kaga magana ta kare. Kuma shi Allah ba ruwan sa da wancan baki da wannan fari da wannan jani, a'a. In dai wajen ibada ne da biyayya, in kai bakin kan wani sai ka bi shi a gun Allah. Da aka yi fatawar Makata, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya rarraba kwanukan abinci. In kuri muka ɗauka, sai annabi ce kwanan mutum biyu zai ci mutum uku. In kuma uku ne ce na huɗu shiga. Abu Sufyan sai su kai kwano su huɗu, Larabawa ne. Sai Bilal ya ji annabi ya ce kwanan mutum huɗu zai biyar zai shiga, kawai sai dai su guda. To shi ba ne wuri yana sa hannu, su kuma farare ne kaɗan. Sai Abu Sufyan ce to kai dai ɗauke ya Bilal aswad ɗan baƙar mace ya ga Bilal. Sai Bilal ya ɗauke hannunsa ya kuma huɗu ya ba shi Abu Sufyan sarki bakai, kuma aka kama shi a wannan yaƙi. Ya koma gurin ɗaya Bilal yana hawaye, sai tunanin sai ba shi a dama ashe shi balarabe ya fi baƙi. Annabi ne ce kai Bilal, ka ci abinci ne? Ya rasu ya ci. Ya ce bai ci ba. Sai Bilal ya ce a bai ci ba. Na ga ya sa hannu a kwanan nan ya ɗauke, akwai abin da ya faru. Sai ya tambaya, sai a gaya ma abin da ya faru. Sai ce akwai kwanan abinci aka ce, sai annabi ya ta kwana. Sai ya ce Abubakar taso daga nan ko wancan kwana. Ina Umar? Kai ma ko. Ina Usman? Ali kai ma ko wancan. Annabi su ya ce ya zo guda ɗaya. Akwai kwanan da kwanan da ya sai na tafi da kun san shi da Allah. Dan mutane su gani in annabi ya ɗauki abu zai kai baki sai ya tsaya. An yi lalai ne sai su za ka mutane na. Abu su biya mai haka ya hango annabi yana ba shi ta hannunsa yana karɓar ta ilala sa a bakinsa ba ta daina kyamar cikin gida ba. Suna cikin wannan sai ga Jibrilu ya zo da aya, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Sai annabi ce alhamdulillah Bilal, wannan aya akan ka ta sauka. Allah ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa, ya ku mutanen duniya, mun halicce ku mazan ku da matan ku, muka sanya ku ƙabilu iri-iri, daban-daban, yare daban-daban, da ta fara ku don ku san ku. Da yadda muka yi adam da wani sai ku duk ku iri ɗaya.
To ba za a ji daɗin rayuwar mutane. Ka yi kama da ni, kama da kai, ba kwabo da kwabo, ka ga barna za a yi. Ka fito da gida sai fara zuwa da hanyar da ka dawo a ce kai ya ka ce wani ba ni ba ne. Shi sai Allah ya bambanta mu gaba ɗaya. Kowa yarensa daban, irinsa daban, dangi daban, gida daban, kama daban. Kai ko wasan bai sani da dukkanin su Allah ya bambanta da wani misali ce ɗayan ɗan dogo ne kaɗan, ɗayan ɗan gajere, ko kuma ce a ɗayan ya fi ɗan ɗayan kauri, ko yaya ne sai an bambanta su don a gane. Ka gani? Saboda haka Allah ya ce amma inna akramakum inda Allah atqakum, wanda ya fi girma a cikin ku ko Larabawa da Turawa, Nasara da ainihin sauran duniya da su baki ɗaya, wanda kuma abin Allah a cikin ku atqakum, wanda ya fi tsoron Allah a cikin ku. Sai manzo Allah ya ce to Bilal, Allah ya sauka da a kan Allah ya ce kai kana tsoronsa, kuma dama shi Bilal ya ji tsoron Allah. Ka duba azabar da aka yi masa, ta kai sai da aka samu tabo 77 aka ce da biyar a jikin Bilal wajen gaggasa shi da ƙwaƙƙona shi, sai ya faɗi mummunan kalma akan Allah ko kan Annabi. Amma da yake cewa kul huwallahu ahad, tun ma har ma yana cewa ahad ahad ahad, haka yayi faɗa tun sautin ya kasa fita daga bakinsa, sai ya sa bashi a wajen, sai ya ƙara ciwo faɗi, sai ce ahad Allah ahad, haka yayi faɗa. Aka gama duk wata azaba da za a yi, wallahi ba zai taɓa saba Allah. Ka gani? Saboda haka shi tsarin Allah wani abu ne daban. In Allah ya ce ga abin da yake so, to shi yake buƙata ka so wannan abu. In ya ce ka bar abin, ka bari, sai ku zauna da Allah lafiya. Allah ya sa mu dace. Kaga a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna kishi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga har yanzu ana yi da ahlul baitinsa. Har yanzu ana yi da ahlul gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda na faɗa da wallahi da alaƙa da Allah, in ka yi gidan manzon Allah, to Allah tattara wannan alaƙa yake watsar da ita da baki ɗaya. Allah ba ya kula ta. Shi sa kake ganin wanda suka yi Ahlul Baiti sun fi kowa daraja, sun fi kowa albarka, sun fi kowa girma. Duk waɗannan manyan bayan Allah da kaji ana faɗar su, da suka tashi ganowa, sai suka gano annabi, sai suka gano ahalin gidan manzon Allah, to su za a riƙe a gaigaci. In ba a riƙe su ba, ba za a kai gaskiya ba. Aka riƙe su, gashi kuma ana ta faɗar su. Ka tallata annabi, ka tallata gidan annabi, kai kuma Allah ya tallata ka. Ba ka ake shi ba. Waɗannan manyan bayan Allah abin da ya faru a kan su sun so Allah, sun so manzon Allah, sun so gidan manzon Allah, shi ma Allah ya so su, ya tallata su duniya ta so su. Ai mutane ne ba mutane ba. Duk wanda ke gani ko annabi duk girmansa mutum ne, illa dai a ce ya samu bambanci da irin mutane a ruwa kaza da kaza da kaza da Allah ya bashi. In ka ɗauke shi daga nan, ka ce ina za ka ina za ka saka shi, ba ka da inda za ka saka shi. Allah ya sa mu dace. Wannan ɗan uwa shi sa ala ayyi hali wannan matafiya ta Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, shi sa duk mai imani, duk musulmi yake son ya nufi a cikinsa, kuma ki zama duk wani abu da za ka yi da duk wani tunanin da za ka yi, da kai da matanka da 'ya'yanka, ka yi ƙoƙari da iyayenka ma. Dan yanzu ka sami yara matasa sun fahimci tafiyar manzon Allah sosai, amma iyayen ana rigima da su, ba su gane ba. A yi ta ma rigima da su, in ma kai wasa in ba ka ne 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 da zama faɗa a addini sai kai mamaki. Idan ma lallaba su ake yadda kai ka gane shi kuma ba a daka masa aboka da ne in ya haife ka. Lallaba shi ake, a wayar da shi, a ganar da shi matafiyar Allah da annabi. Na taɓa faɗar kissar wani mutum wanda da manzo Allah ya ga Madina alaihi salatu wassalam, jama'a da yawa kowa sai ya ɗauki babansa, baba dole ne. Wani ba riƙe hannun uban yake ki jaji da ƙarfin tsiya, wallahi baba sun kaji. So kake ka zama a wuta ko muna aljanna? Ce wace wuta zan shiga? Ni ba inda za ni ce wallahi sai ka je kan da zan ga ba ki. Haka sai in ya ga an ci gari ko annabi shi kuma yake to sake ni, sake ni, sake ni. Sannan ya sake shi a ƙara samun annabi. To aka samu wanda da cikin su kullum ce da babansa, baban ka kuma je ne annabi. Abokai na suka mun gori, kowa ya kai babansa ya karɓi la ilaha illallah.
Ka zama sabiqun al-awwalin, kar ka zama na ƙarshe. Sai ce to na ji zan karɓa addini, amma ka bari in shirya. Na ga yanzu duk kayan ne na su ina ta yankowa ina tarawa. In na gama, in ce baba ka ajiye noma. Ka je gun annabi nan, ce baba annabi ba, in ce yaro abinci ma ka kula sosai. Eh, shi ta abinci ba mai wuce. Don me? Don shi gani ke ba wancan abinci gidan ba zai yi ba. Shi kuma ɗan ya je fadar annabi ya san gwagwarmayar da ake yi a kan ƙaunar manzon Allah. Dan me zai bari a wajen shiga wuta? Saboda haka ki zo yayyayi baba yi ran nan kawai yana gona sai ga annabi Muhammad ya zo alaihi salatu wassalam. Zai girma ta cikin gona sai ga wannan mutum wanda aka yi karɓa addini. Annabi ya yi wa sallama sai gaisa zai mota sai ce malam na ganka kyakkyawa. Ba dan haka ba da na sa ka wannan aiki na biya ka. Sai annabi ya ai ka sa aiki halal ne ka biya haƙƙin mai aiki ba halal ne. Me za a yi ma? Sai ce gonar ta za ka shayar ce da annabi. Annabi ce to je mu tana ina aiki tana wannan shi ne. Sai ya buɗe shi ne shi wannan mutum. Sai ce da annabi to ka tsallako a hankali ramin yana da ɗan faɗi kuma akwai ƙayoyi ka tattare wannan zafin naka kar ka je tsallaka su riƙe maka. Shi kuma annabi ba ya tsallaka rami. Shi manzo Allah ƙa'idarsa. Sai ce to kai ne mu wannan dai suka yi da annabi ya haka ya ɗaga ƙafarsa sai ramin karab sai ya haɗe. Duk inda take ko sai ta nuna ta koma kamar doka. Annabi ya taka ya shige wanda mutum ya kallon da annabi. Da annabi ya ce ina gonar sai annabi haka. Sai malam zai a ƙafarka sai ce da gani. Ya ce a wani abu ne a ƙafarka. Na ka tsallaka na zai ya rufe. Kuma ƙayan na ga duk babu. Da ka shigo nan kuma sai na ga ramin ya koma ƙayan ta mutu. Sai ce kai ne mu yanzu da za a sha mai kawai. Eh, alaihi salatu wassalam. Sai ce wannan gona ce wannan ce to sai annabi ya ɗauki wannan kwanan da ake wannan gugan na kuma haka kuma da annabi zai sun biya sai wannan mutum idan ruwan ya taso gobe ya tara annabi bai shi ya sun biya ba. Ya rubuci ruwan annabi da ya ga zuba a gun ɗaya sai ruwan da ya bi sako da loko na gona irin ka shiga yana fita gona ta ke jaga sai ta ɗago sama kawai tafiya cikin gonar ƙarƙashin da take ko ta sha kansu gaba ɗaya. Sai mutum ya ce ai kan malam kan yi ruwa ban taɓa ganin an yi wannan ruwa ba a lokaci ne kuma da ruwa da ya'ya sun sai sun za'i ya sun gobe annabi ce kana ba dan kawai sa ka aiki ba wanda ya ɗauki ba da aiki da yadda kai wannan wancan ba sai ya to wanda ya sa shi ko ya sa shi aiki ya faro sabon aiki. Da suka zo ya nuna annabi ɗaya shi ba sai ɗan can nasa sai ya hango annabi a gonar babansa. Sai ka a me yi ka annabi da wannan mutum ya san dai ba wanda ba musulmi ba. Ita abin yana ba kan ka sa shi aiki ba sa shi aiki ba ko. Baba ya sa aiki sabo ya ba masa. Ya ba shi sa tun ke da ka ji ko sai ka su zuwa. Kaga da aka yi wannan abu ne ba. Ya tafi da sauri ɗan nan yana gudu. Annabi yana shiga shi ya ce wannan ce wannan ya ce ba komai. Da haka nan dai annabi haka da zai sai mu ne ya saki a hannun annabi sai faɗa sai ƙasa. Rijiyar ma kamar ce ƙasa sai ta zurfi ta zama wani abu ake so annabi a wuri. Shi sa ruwan ya ƙasa, goben ya ƙasa. Sai mutum ya ce malam ka ba mu ruwa kuma da shi yake bayan wannan. Ya ce a za a ɗauko ba. Ya ce ai ba zai ɗauko abin ka ba. Ka ji ba wanda ya ba wancan ɗan ba zai ɗauko abin sa. Sai ce tsaya ba ka gani ce ba za ka iya ɗauko shi ba kawai sai kuke baya don tsaye da hali da ɗaya. Kaga da rashin zuwa gun annabi ne ne wanda rashin sanin girman ga ya Allah. Kawai ba shi ke nan ba in jirgin bayansa ɗan nan yana kawo kai babansa sai haka zai kai bayan abin ga annabi. Ɗan nan ya riƙe tsalle in zuwa hannunsa sai ma ya fuska kafin ɗan. Ɗan ya kalli babansa ce baba kai na ce ka zo gun wannan da zo da musulun da mahaukaci ne kiki ni kake kawai uwa uba. Sai ce kawai nan ai ni ban ba zan ba da ba su ba sai kawai ba shi a ɗayan kuɗi. Ya rasu ba ai wallahi ba da kiki ne ya ne mahaukaci wallahi ban san mahaukaci ne sai.
Yana wa annabi haka ne don annabi ya huce, shi kuma annabi da ba tun ya huce. An ce da ai haƙuri shi ba komai, ai bai sani. Ya ga da ko bai san ka ba kamar kai ba aka dokin gona ba. Na san kai kai masa haka. Sai ce to za a ɗauko masa gonarsa kuma alƙawarin da yake da shi a cika ban sha masa gonarsa. Duk wannan abin da aka yi annabi ya ba. Ce annabi na abin shi ce a'a alƙawari ne aka kuma ni na sa masa a bari ya ɗauko. Annabi sun kula ka ce ruwa ya taso, ruwa ya taso. Sai da ruwan ya taɓa jikin hannun manzon Allah. Ya ɗauka bakin tabbato ya zuba wannan ruwa ibn loko da sako na gonar da ya ce me gona ta cika ta ko'ina sai dai a yanke ta. Sai ce da nan na gode wallahi ya iya ruwa. Ya ganin suna da zuciyarsa. Sai dan ya ce dai mana shiru. Mahaukaci kawai sai Allah ya gane a yau. Ku jari ya kuma ba duka kafarsa. Ya ce wai ba mare shi ba ba. Ni ba mare shi ba. Sai ce ka daina cewa ba ka mare shi ba. Ka ga wannan abin da kake faɗa zan ce ai da ka mare shi. Wallahi da wannan magana ake ba kace ka dai. Ka ga magana ne wani hannu ka taɓa wannan kace ka dai tun ma an gama da kai. Ka ga ɗansa tuni ya gane manzon Allah. Amma shi kuma bai gane ba. Yayi idan annabi ba ku ce ni tun da ban gane shi ba ba abin da zan ce masa. Ƙarshe ɗan ya taho yana bin abin ya ba ake Allah ka bani abu ai haƙuri wallahi baban jahili ne ba abin da ya sani da. Shi ba wannan harkar ma bai sani ba. Annabi yana ba komai ya raka annabi da ya sai ya ce baban ce na. Yace ba na so a ran alƙiyama ka shiga wuta ni ina aljanna. Ka ga hannunka da kai ma haka tun duba ka da Allah kuma Allah ba zai ƙyale ka ina tabbatar ba da wannan. Ba sai ka ce wallahi Allah bai ƙyale ka wannan hannun sai Allah ya kona shi ko ne haka Allah ya kona shi. Sai ce to ai duk da ban mare shi ba ni ne ba ni ba wani abu ne ba. Ya je tattaro abokan da yake domin yi kawai baba. Me za a ci hannun sa nan da yake masa? Saboda na ce ba ruwan ku baba na ne ni na san abin da ya kowace sani ba. Ya zo aka riƙe hannun wannan uban yana a'a a'a ya ɗauki da ta riƙe daɗe hannun. Hannun ya farfare ba da cikin yashi. Ya ɗauko yanki ya ɗaure hannun uban ya ɗaure ya ɗaure ya ɗaure. Ya ce a ɗauko masa yanki aka ce da yaki kisin ɗin uban ya ɗora shi a kai. Ya ce wata Madina ya ɗauki hannun ya sa a cikin makan sama kawai sai. Hankalinsa ya tashi. Annabi yana hango su daga cikin masallaci kawai sai ya ce. Sabai ban san me aka yi ba sai annabi ya ce me aka yi. Ita ne su shi annabi baya so a gane wani abu. Baya so a gane komai. Saboda haka sai ce annabi na baba na ne wannan haka ɗin nan da yawa na san Allah ba zai gane shi ba. To me yasa wannan sai ce za su wani hannun da yi wa haka ai kamata ya yi baya cikin mai hannun. Ya ce to ina hannun ya ce yana cikin wata da rana ake. Annabi ce ɗauko ɗauko ne ɗauko hannun. Aka ɗauko ta kuma wannan aka bi annabi. Sai ce kwance ya tsaya a jikin dogaro ya kwanci. Sannan annabi ya karɓa ya gurgurje duk ƙasar jiki ya karkaɗe ya karkaɗe. Sannan ya zaɓi dogon shi bakinsa ya goga ya gogoga a kan wannan dogaro sannan ya haɗa hannun karab ya riƙe sosai. Da ya mutsuka ya mutsuka kakas kakas sai ce kuma hannunka goga. Sai ce wallahi malam ya goga na gode ga malam. Ya gode kuke godiya. Sai ce ya abada wannan hannun naka ko ciwo ba zai maka. Sai dan ce faɗi kan gabansa. Sannan sai ya faɗi kan gaba ne. Sai ce na gode ne ba ka gode za ka ji ba sai ya gaya ma abin da ya kuma ai mana abu a bashi musulunci. Ai mana abu ba annabi ya bashi. Annabi ce to na yafe ma na yafe ma insha Allah ka faɗa sa. Suna juya sai ga Jibril alaihi salatu wassalam. Allah ya ce a karanta gaisuwa gare hannun da yawa haka in ka yafe haƙƙin Allah a kan shi Allah ya yafe. Bai. Sa ba a yi manzon Allah ganin shi kai tsaye. In kai masa kai tsaye Allahnsa ba zai ƙyale ka. Kaga da shi abin da ya faru. Kishe to ka ji ni na yafe ba amma Allah yana da haƙƙi a kaina haƙƙin sa ce shi ko bai yafe ba. Ko Allah ce bai yafe maka haƙƙin annabi an ƙasar kuma bai da kaɗan. Wannan ka Allah ne. Allah ka tsare mu.